To alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Wato wani abu na ga a kai nakan da ya bani abin da ya sa na ce bari na neme ka mu tattauna, cewa ba a ce Allah ya kai gaban annabi, misali mutum ya aiki. To shi na farko dai annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah shi ya bashi wannan matsayi kasancewarsa manzon Allah. Allah ya kai shi rahama zuwa ga dukkan talikai. Bambanci tsakanin mahalicci da abin halitta duk wani mumin ya riga ya sani. To amma in between wannan matsayin Allah ina kan iya tsakurwa wani bawansa wasu abubuwa ya yarda nashi ne. Misali, sunan Allah ra'ufur rahimun ne, amma ya ɗauka ya ambaci manzon Allah cikin Alkur'ani bil mu'minina ra'ufur rahim. So ba ka da halin ka ce don an kira manzon Allah ra'ufun ko rahimun ka ce an yi shirka. Da zaran ka faɗa shi kenan ka karyata Allah tabaraka wa domin shi ya baiwa manzon Allah nan daman.
Eh, Malam Almakki Habibu, ba wai ana cewa an yi shirka ba ne. Masu maganan suna cewa kuskure ne ka ce Allah ya karɓa ya kai gaban annabi. Maimakon misali mutum ya ce Allah ka ba mu albarkacin annabi. Ina jin watakila abin da kake son kai magana a kai kenan.
Ina ga kaman kalmomin mabambanta ne, ka ba mu albarkacin manzon Allah daban, Allah ya kai shi gaban annabi kuma daban. Allah shi ya faɗa cikin Alkur'ani, imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ya ce ku yi aiki, Allah zai ga aikin naku, manzon Allah zai gani, mu'minai da su gani. So hadisi manzon Allah da yake magana hayati khairul lakum.
Eh, ina zuwa a Almaki, kafin mu wuce nan, manzon Allah zai gani, mumunai ma za su gani. Manzon Allah zai to su mumunan su waye ne? Su sahabbai kenan ake magana nan? Me tafsirin wannan ayar?
Alhamdulillah, wannan har mu ma har kai zaka iya gani. Wata rana an shige da jana'iza, sai sahabbai suke cewa suna ta wani mummunan magana kan wannan bawan Allah. Sai manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake shige da wata jana'iza, gawa mutum, sahabbai suna ta yabonsa, manzon Allah sai ya ce wajabat. Sai suka tambaye manzon Allah, me yan wajabat nan? Sai manzon Allah ya ce ai ku ne shaidun Allah doron kasa, duk abin da kuka faɗa to ya zamanto shaida gaban Allah. Sabila zaka wannan kaga magana ta inda mumini suke ga ayyukan namu kenan. Shi kuma manzon Allah ta inda ake bijiro da ayyukan mu, shi ya faɗe shi turadu ilayya amalukum, ana bijiro da duk ayyukanku a gare ni, sai na yi cikin fayil ɗin na duba tukun. Idan na gani kyawawan ayyuka na gode wa Allah, idan na ga miyagun ayyuka sai na nema maku gafaran Allah. Wannan shine ma'ana mizani abin da Malam Bahaushe yake magana cewa Allah ya kai gaban manzon Allah.
To in haka ne Yawa, in haka ne Almaki, tunda a nan kana cewa ana kai ayyukan gaban manzon Allah, to menene kuma sai mutum ko mutum ya yi addu'a ko bai yi ba, ai in haka ne za a iya kai ayyukan kenan.
Sabila da fata kake. Wannan shine tasiri hasili da ake magana. Ko mutum ya faɗa in ma bai faɗa ba dai za kai, amma ya faɗa tunda za ka kai menene laifi a wurin?
Eh, ya nuna akwai kamar yana kokonto kenan cewa ba za a kai din ba kenan in ba yayi addu'ar ba.
A'a, wannan yana neman yana sake misali yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan adam akan rubuta a cikin jatumansa shaki ne ko kuma sa'idi ne ko?
Eh, shaqiyun aw sa'idun. Ina jin wannan a nan ma cikin
Aw sa'idun. Yana cikin arba'un hadisi yana ka gane? Kuma za a rubuta mutum duk abin da zai yi da arzikinsa da ko mai nasa. Yanzu kake so ka gaya man meyin fa'idan addu'a kenan. So mutum sai ya zauna tun da Allah ya riga ya rubuta cikin jatumansa ba sai ya roki Allah ba.
Eh, a mu koma kan wancan Almaki, dama ina so ka yi
A wai misalin na son ka gane dai tambayan da ka yi ne ko?
A me kake son ka faɗa? Me na tambayar ta saba ne da fahimtar ka?
Kai ka tambaya bisa cewa tunda ana kaiwa menene fa'idan faɗan ko?
Eh, wancan hadisi ne ai, kuma sai a fassara hadisin yadda yake ma'ana, amma ai a ƙarshe ga abin da aka faɗa a ƙarshen hadisin cewa ɗayan ku zai yi aiki irin na 'yan aljanna hatta ma ya kunu baina wa baina illa zira'un.
Ba sai ka je can ba tukun ba. Kai kake tambaya idan za a kai gaban manzon Allah. Ko?
Eh.
Idan ana kaiwa hadisi ne me fa'idan mutum sai ya faɗa haka? Sai na ce to me fa'idan addu'an in ka san an rubuta maka abu cewa ga arzikinka, me na nema? Tambaya ne cikin tambaya na maka, ko kuma na baka amsa da abin da ka tambaya ne?
Eh, Almaki, dama ka ce kaga wannan zantawa ce ai da ne da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ko?
Eh, kuma na tabbatar ina jin ka saurari duka abubuwan da ya faɗa.
Wato ba abin da ya faɗan shi ya dame ni ba, a page da ka rubuta cewa ba a ce Allah ya kai gaban annabi. To wannan shi nake correcting, a ana faɗan hakan, annabi shi ya faɗa.
To mu koma mu faɗi, kawo hujjojin da suke tabbatar da cewa ana kai abubuwa ayyukan bayi gaban annabi.
A ba na ja maka hadisi ma da ayar Alkur'ani kaji?
Eh, na ji, ci gaba, kawo hadisin kuma.
Hadisi turau ilayya amalukum, ana bijirar da ayyukanku a gare ni.
Ma'ana karanto mana inda za a samu wannan hadisi da yadda yake.
Wani hadisi, wani hadisin ne?
Eh, a wani littafi yake wannan, waye ruwaito hadisin?
A'a, wannan ina ga wani kuma wani dogon abu kake son ka yi. Domin abin da yasa ka ga da ake tambaya duk wani mai duk abin da duk wani almajirin ilimi ne da zaran an faɗa turar ilayya amalukum ya riga ya san wannan hadisin din. Na gaya ma Bazzaru ya rawaito wannan hadisin ko dan manzo Allah yake magana inna hadisi ne na Abadar da yana faɗi inna amalakum turadu alayya mautakum ko fayusarruna wa yusauna. Kaga shi Abu Darda abin nan ruwayansa manzo Allah na ce ana bijar man a gare ni ainihin matattunku ko. Sannan hadisin da shi ya zo abin nan musannaf ko ya zo hadisin musannaf na abin nan wanda suka rawaito hadisi, hatta shi Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ne, kamar da yake magana cewa ta abin nan ana ɗauko ayyukanku zuwa gare ni, idan na ga miyagun ayyukanku na nema maku gafara, idan na ga kyawawa sai na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ko.
Yawwa, wato kaiwa waɗannan ayyukan ba wai shi annabi ne yake karɓa ba kenan, ana kai masa ne saboda ya roƙa mutane gafara in ya ga sun kauce.
Wa yake kai masa ayyukan?
Eh, ma'ana in an kai wa manzon Allah mai tsira da aminci ba wai shi yake karɓar ayyukan ba, shi yadda kake faɗa kenan. In ya duba yakan yi addu'a ne idan akwai waɗanda suka yi kurakurai Allah ya yi musu ahuwa ya yafe musu.
To da yake da ka gaya mutum Allah ya kai gaban annabi, me bambancin su?
Eh, ma'ana wato Almaki, ina so muna fahimtar abubuwan ne yadda don kowa ya gane, ina ma tambayoyi ne ai. Wato ma'ana ba wai annabin ne yake karɓa ba, amma kuma abin da yake faruwa shine yakan yi addu'a ne kasancewarsa shine mafi daraja daga dukkanin halittun da Allah ya yi, kuma addu'a sa karɓaɓɓiya ce.
Ban gane shi annabi shi ke karɓa. Idan misali yanzu na ce ana kawo man fayil naka, me yake nufi?
Eh, wato Almaki, tambayar da na ma ita ce, bari in sake maimaita ta watakila ko baka fahimce ni ba. Eh, idan an ɗauki ayyukan aka kai wa shi manzon Allah, shin shi yake karɓar ayyukan ko kuma Allah ne yake karɓa?
A kai kana nufin misalin a wurin aiki manzo Allah baya karɓan aiki ne?
Ina ma tambaya, ina tambaya ne sai ka fahimtar da mu Almaki.
A'a, bari ka ji wani hadisi tukun da manzon Allah yake gaya wa sahabai cewa kabilnahum minka, wannan aikin mun karɓa daga gunka. Hadisi ne sahihi da ya zo, ka gane? An karɓo ga Anas. Sanda wannan aya ta sauka, je cikin abin da Imam Bukhari za a gani. Yake magana lamma nazalat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi Abu Talha shi ya je gaban manzon Allah sai yake cewa manzon Allah, ya Rasulullah, Allah ga abin da Allah ya saukar ko? Ina fata kana ji na.
Ina ji sosai.
Sai ce to mafi soyuwan dukiya na a gare shi ne a Bairuha, wata gonansa ce, yace ya fi son ta. Dama manzon Allah ya zama yana shigan wannan gonan ya sha inuwa ko ya sha ruwanta misali. To sai yake cewa ita wannan dukiyan fahiya ilallahi azza wa jalla wa ila rasuli, na ba da ita dan Allah dan kuma manzon Allah. Me manzon Allah ya gaya masa a ƙarshe? Sai manzon Allah ya ce a wannan dukiyan taka mun karɓe ta ko mun karɓe ta. Ina fata ka ji wannan kalman.
Ina jinka, ina jinka.
Sai manzon Allah ya ce masa kabilnahu minka, tunda ya ce ya ba da abin lillahi wa rasulihi, sai manzon Allah ya ce mun karɓi wannan abin naka. So nan muke gaya muku ba a bambanta tsakanin Allah da manzon Allah.
Kake gaya mana Almaki ko kuma kake gaya wa sauran jama'a duka na
Kowa na ji, kowa na ji, muna gaya duniya cewa shi manzon Allah ba a shigan tsakaninsa da Allah. Wannan hadisi ka je ka duba Sahihul Bukhari, kalman cewa kabilnahu, mutum ne ya aiki, waye mai karɓan aiki ba Allah ba ne?
Eh.
Amma manzo Allah ya ce mun karɓi wannan sadakar taka.
Shi ya ce ya ba da gonansa dan Allah, dan manzon Allah. Kaga nan maraddi ne ga masu cewa ba a ba da mu dan Allah ko dun manzon Allah. Ko? To sai manzon Allah ya ce kabilnahu. So wannan fayil da ake kawo na bayin Allah, idan an kawo shi manzon Allah shi zai duba. Idan ya duba ya ga kyawawan aikin bayi sai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya ga miyagun ayyuka yawa sai nema mana gafara.
To Almakki, yaushe ake kai wa shi manzon Allah fayil din?
Wannan duk ran Litini, Litini da Alhamis duk sai an kai masa.
O, ranar Litinin da ranakun da ake yin azumin nan kenan.
Insha Allah.
To Almakki, shin shi Allah ne yake kai wa manzon Allah fayil din ko kuma mala'ika Jibrilu ne?
Mala'ika Jibril baya aiki sai aikin Allah ai. Shi addini idan ka ce Allah ne daidai ne. Yanzu wa yake saukar da wahayi?
Allah.
To amma wa yake kawo wahayin, ba mala'ika ba?
Eh.
To wannan duk abu ɗaya ne. Shouldn't be confused.
To Almakki, mu dawo a manzon Allah lokacin da yake raye, yana raye, shin tun yana raye ne ake yin wannan abun, ake kai masa waɗannan ayyuka, ko kuma har yanzu da yi wa fati ɗin nan shekara dubu ɗaya da
Wato abin da Qur'ani ke gaya ma kan manzo Allah, wa alam anna fikum rasulullahi. Har gobe annabi na aikinsa, domin tun da ya ce turadu ilayya amalukum, abin is perpetual, ba yankewa zai yi ba. Har gobin nan, har yau Alhamis nan an kai fayan namu gaban manzon Allah, sai ya duba na kowa.
Sannan sai ya karɓi wanda ayyuka masu kyau, waɗanda kuma ba su da kyau ya goge su, ko kuma sai ya addu'a a shafe su?
A addu'a yake da idan ya ga miyagun ayyuka ya roka mana Allah, Allah ya gafarta mana. Idan ya ga kyawawa ya yi farin ciki.
Yawa Almakki, kana ci gaba da yi mana magana cewa har yanzu ana ɗaukar ayyukan mutane sai an kai wajen manzon Allah sannan ya duba. Ci gaba da yi mana ƙarin haske kan wannan, muna ji.
To alhamdulillah, abinda nake magana cewa manzo Allah yake ce hayati khairul lakum, ko kuma wa wafati khairul lakum, turadu alayya a'malukum, ana bijirar da ayyukan ku a gare ni. Hadisi ne na aini Bazzaru.
Eh, kalmar bijirarwa
Yace fa ma ra'aytu min khairin, ina zuwa, fa ma ra'aytu min khairin hamidtullah alayhi, in na ga na alkhairi na gode wa Allah, wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartu lakum Allah, in na ga abin sharri sai nema maku gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
ina To ai Almakki, wannan abun duka kusan ina ga rashin ma fahimta ce, tunda in manzon Allah mai tsira da aminci ya ga ayyukan mutane masu kyau ya yi farin ciki, in kuma a wannan bayanin kenan, in kuma ya ga wasu sun yi laifuffuka wanda kuma tabbas akwai masu tafka laifuffukan, ya roƙa musu Allah ya yafe musu. Ya nuna dai har yanzu Allah shi yake yi kenan.
Ban gane tambayan ka, Allah shi ke yi ba.
Almakki, ga tambaya na a fili, abinda nake faɗa nan shi manzon Allah ai ka sake karanta hadisin sai ka fasara ka ji abin da ka faɗa.
Tambaya kuna cewa ba a ce Allah ya kai abu gaban manzon Allah.
Muna cewa, ni malami ne, ni nake faɗa Almakki, ni ba kawai tambayoyi nake yi ba.
To ni kafin naka na gani.
Eh to.
Da na ga page naka ina zuwa. Ba a wai ana ce kuskure ne mutum ya ce Allah ya kai abu gaban manzon Allah. Sai nake ce maka ayyukanmu ana kai su gaban manzon Allah. Ni abin abun ne.
Eh, amma wato a dai yanzu Almakki, kafin mu rufe akwai wasu abubuwa guda uku da za mu tattauna a kansu.
Ina zuwa, idan kuma kana son cewa in na yi aiki manzon Allah ya karɓa, na jawo ma hadisin Anas da yake cikin Bukhari na batun kissan lantana birra sanda Allah ya saukar da ita. Me manzo Allah ya gaya wa shi Dalha? Yace kabilnahu minka. In ma kana son ka ce annabi baya karɓan aiki ne, anan annabi ya ambata cewa kabilnahu minka, mun karɓi wannan sadakar taka.
Eh, daga iyakan shi Anas ne bayar ko kace?
Dalha dai, Abu Talha shi ba da
gonansa. Abu Talha to ya ba da gona. Shin kan iya abu yanzu duk sai wanda ya ba da gona ne, ko kuma duk wanda ya wani aiki kawai shikenan za a yi masa wannan hukuncin da abin da ya faru da
Shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba abin da ake nuna ma ba martaban manzo Allah da kuke cewa wasu ayyuka na Allah
ina zuwa da kuke cewa da kake faɗa na
Ina zuwa, ai ban ce kake cewa ba.
Ko mu gyara wannan, muke cewa mu zuwa.
Ina zuwa dai, ina zuwa. Yanzu muna bayani ne, wasu ana ga kaman wannan aikin Allah ne. Muna nuna ma ga hadisai, idan ya zo hadisai bai zamanto shirka ba, wa zai mai da manzon Allah shi ke magana.
Wannan abin da ka kawo nan mun karɓe ta, mun karɓe ta. Waye mai karɓar sadaka?
Eh, Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Eh.
To amma annabi ya ce mun karɓe wannan sadakan taka. Me laifi wannan kalman?
Almaki, me bambancin Allah da manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Bambancin kawai shi annabi manzon Allah ne, bawan Allah ne, wanda duk a sunan nakin manzon Allah ba abin da ya fi so irin ka kira shi Abdullahi. Ai na gaya wani baiti guda ɗaya da shi Maulan Shehu Ibrahim yake magana, ya yi defining duk rigimar da ake nan. Yace idza qulta Abdullahi sayyidu kalkihi fa kul fihi ma kad shita la taktashi itawa. In ka cewa manzon Allah bawan Allah ne, shugaban aini talikai ne, shugaban duk wani abin da Allah ya halitta ne, to ka gaya masa ko ne matsayi ne da Allah yake bashi. Allah shi yake sheto, kulillah sheto na Allah ne, amma ya baiwa manzon Allah. Idan Allah na raya matattu, ya ba manzon Allah ya raya wasu, ko? To a nan ne kuwa duniya ta kasa gane cewa ana kai manzon Allah matsayin Allah. Sai mu ce muku idan fa wannan shine kai manzon Allah matsayin Allah, to Allah shi ya fara kai manzon Allah kan wannan matsayin. Domin suna Allah Ra'ufu Rahimun ne, amma ya ɗauka ya baiwa manzon Allah. Ko?
A Almaki, mu koma.
Ina zuwa. Allah hadi ne, ya kira manzon Allah hadi. Irin wa'annan suna nan da yawa. Sanin gaibi ba wanda ya san gaibi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ya ce illa manir kalamin rasulin, illa shi kaɗai yake manta da ilimin gaibi sai wanda ya so daga cikin manzanninsa. Tun Allah ya bashi menene cewa dun Allah ya bashi sai a ce ya zamanto ya hau wani siffan Allah.
Shikenan Almaki, tun da ka gama da wannan bari mu ma tambaya ta gaba. Kusa da ina ga ɗaya ne ko biyu za mu yi, shikenan sai mu rufe wannan. Akwai waɗanda suke tafiya musamman zuwa Madina wajen ziyarar manzon Allah, sai a ido na sai na ga sun ɗauki takarda wasiƙa sun jefa, maimakon su bi tsari na tsarin ziyara su yi sallama su wuce. Shin waɗannan me zaka ce a kansu?
To, ni kan na kan ba koyo. Abin da nake so na gaya maka, shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwan ziyara ina da wasu laddubansa. Na farko dai ba a daga murya. Domin Qur'ani ne hana cewa an zo gaban manzon Allah ba a daga murya. Kuma mutum je cikin sana'aki, idan ka zo ka yi sallama ga manzon Allah, assalamu alayka ya rasulullahi, idan ka zo sannan ka wa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wannan shine laduban da aka sani abin nan. Idan kana da wasu abubuwa da kake son ka gane da manzon Allah, wannan babu laifi. Duk mutum ya rubuta ni leta ko dun ya sake abun ba za ce su'ul adab ba ne ba. Ba batun su'ul adab nan.
Mutum yana iya rubuta manzon Allah wasiƙa ya
Yana iya rubutawa. Lallai yana iya rubutawa, kamar yadda za ka iya ka masa magana in ka zo kabarin mutum ana iya masa magana kuma yana ji. Duk manzo Allah ya ce duk wani mamaci in dai ka masa magana yana ji.
To in aka bari yanzu ana a tuna kai dai aikin hajjin nan ban san iya sau nawa ma ka je ziyarar manzon Allah mai tsira da aminci.
Wato laifi da mutane suke yi, babban laifi da ake yanzu kusan ana tuhuman shi annabi ne kaman ana masa bauta. Shi kuwa abin da manzon Allah ya faɗa ya ce Allahumma la taj'al kabari wasanan yu'badu min dunillahi. Addu'ar manzon Allah karɓe ɗaya ce. Idan annabi yayi wannan maganan ba abin da ba wanda zai iya zuwa kan manzon Allah amma ne shirka gundi. Don Allah ya riga sarkaki wannan wurin nasa baki ɗaya. So masu tunani suna ga
Amma dai Almaki, kai kanka ka san an bar mutane irin abin da za su yi a wannan wajen ba dan akwai jami'ai masu hanawa ba da za ka yi mamaki.
Tsari na da kyau, ban ce maka kada yi tsari ba. Ko amma kar mutum ya riya cewa da zo gaban manzon Allah za a yi shirka, ba a shirka gaban manzon Allah.
Abin da nake nufi Almaki, yanzu wannan wajen inda za a bar mutane a ce ba ma jami'an nan, kai kana tunanin me mutane za su aikata?
To, ni na fa magana da muke da kai. Ban ce ma kada aje jami'an tsaro ba, ina da kyau shi dan adam, amma addu'an da Allah ya amsa wa manzon Allah shi ke kawo jami'an tsaro.
Ina mai tabbatar maka Almaki, wani sai ya daka tsalle ya faɗa wajen ya ce kuma ibada yake.
A wannan haka ne.
Eh, ce ibada yake yi.
Ba wato ba zan ce ko harkan ibada ba, na gaya maka akwai harkan shauki daban, harkan shari'a daban. Akwai halin da mutum ya shiga shari'an ma takan masa mai uzuri. Misali, hadisin da manzon Allah yake ba mu labari.
In yayi fana'i kenan.
Na'am?
In yayi fana'i kenan.
Yawwa, idan misali kaga bawan Allah ya zo, Da manzo Allah yake ba da labari rakuminsa ya bata da abin shansa da abincinsa a garin nema, sai ya haɗu da rakumin sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Amma manzo Allah ne ta bai ce ai kafir, ya ce aqda min shiddatil farhi. To kaga tsananin wannan farin cikin yasa ya wani kalma na ridda, amma bai yi ridda ba. So dan adam ina da wani abin da ake kiransa ainihin mahazuru ta abin nan ta ɓangaren shari'a. Idan mutum zai wani abu lalle ba a cikin hankalinsa ba, mazuru ne wannan.
Shikenan, Almaki, mu rufe da wannan.
Mazuru ne.
Akwai masu inda na taba jin wani malami yana magana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an halicce shi shekara haskensa da haskensa yi shekara 1000 a gabar, yi 1000 a yamma, yi 1000 a kudu da arewa. Ina jin ko a sama da ƙasa ne ma akwai masu ƙarawa ma da irin wannan. Shin kana da labarin wannan, akwai ya inganta?
To abin da na sani, na san kana son kai magana bisa farkon halittar manzon Allah. Ko?
Eh, wannan dai bayanin haka yake.
Sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya faɗa cikin hadisinsa cewa kuntu nabiyan, ko? Na kasance annabi wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. A wata ruwaya, kamar wannan ruwaya ne na ta abin da wanda ya kawo Ibn Abi Shayba, kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wat tini, akwai na bainal ma'i wat tini ya zo. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto annabi gabanin annabi Adam, yana nuna maka farkon halittar manzon Allah. Idan ka ji yana ce maka wato muna da wasu abubuwa ɓangaren
Farkon halitta ko farkon wannan daraja da Allah ya bashi na annabta, halitta ko daraja kake magana?
Akwai bambancin daraja da kuma halitta ko?
Eh, ƙwarai da gaske akwai. Za a iya halittar mutum ya zama bai samu kowa yadda Allah ya halicce shi daban-daban ne.
To ta yaya mutum da ya zamanto annabi baya nan? Ka taba ji mutum ya zamanto ya ce ka ji kalman kuntu nabiyan, na zamanto annabi, wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Kuntu nabiyan, na zamanto annabi. Babu wani halitta da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wani daraja da ya ce ya san wannan darajan in banda manzo Allah. Kowa sai ya zo sannan ake tabbatar masa ga ainihin matsayin sa ko? Yanzu misali, idan na ce na zamanto mai kuɗi tun kan a halicce ni, ka san wannan karya ne.
Yana iya yiwa mahaifinka yana da dukiya ya tara maka ya bar ma ai. Yanzu misali a ce kai dan wani hamshakin mai kuɗi ne, ko kuma nan Najeriya ya ce kai dan Aliko Dangote ne, ai kaga an tara ma dukiya ai.
To shi yasa nake gaya ma shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya zamanto annabi, Allah ya riga ya naɗa shi annabi tun kan ayi annabi Adama. Idan kana son ka kawo wannan misalin ne, ko?
Eh, amma wannan wato kai tsaye Almaki na ji wannan abun da ka faɗa. Ma'ana amma wannan maganar shekara 1000 a kudu da yamma da me, wannan daidai ne ko kuma guluwi ne, ƙari ne kawai da wasu suke yi?
A'a, wato muna da wata ka'ida abin da ake magana idan ana faɗan martaban mutum cewa annabi ya zauna shekara wuri kaza, ya zauna shi koda bai inganta ba. Ni abin da nake son na gaya maka, annabi dai na nan dai gabanin ayi annabi Adam, kuma kasancewansa annabi, ko? Kasancewansa annabi, hadisan suna nan da dama. Akwai wanda ya zo kuntu nabiyan wa Adamu, da akwai wanda ya zo kuntu nabiyan a arifan bin nubuwati. Duk wa'innan abubuwan su riga sun zo a cikin hadisai. To abin da nake son gaya ma, na san duk masu cewa annabi yana nan a wuri kaza, yana nan a wuri kaza, suna son su nuna ma samuwar manzon Allah ne gabanin ya zo duniya. To sai na ɗauko maka hadisi sahihin da yake magana kai. Idan ana maganar manzon Allah ko wani martaba haka, idan ka samu hadisi ko da guda ɗaya ne, to kai kana iya ka yi magana da shi a kai wadda ba sai ka kawo wasu hadisin da ba su inganta ba, ko?
To shikenan, amma a shin Almaki, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba ne?
Muhammadul basharun ai. Kul inna ma ana basharun mislukum. Ni san ga wannan tambayan bai kamata ma wai mutum ya zo yana wannan tambayan ba. Annabi sallam
Bai kamata ba, tambaya ne maka ai. Tambaya ce, in zaka amsa tambaya kawai Almaki.
Shi ne ce ba mala'ika ba ne ba, ɗan adam ne irin mu. Ko? Ɗan adam ne irin mu. Amma ɗan adam da Allah ya bashi darajar da duk duniya ba wanda yake da nan darajar.
Yawwa, wannan haka yake.
Ko?
Eh.
Ɗan adam ne da Allah ya bashi daraja duk duniya ba wanda yake na martaba.
Eh, dama Allah yakan fifita, Allah yakan fifita bayansa. Kaga za mu ce annabawa darajar su bata kai ta waɗanda a cikin annabawan akwai manzanni wanda yake akwai ulul azami a cikin su, waɗanda Allah ya fifita. Kowa Allah yana bashi darajarsa, wanda kuma nam.
Manzo Allah shine first class a duk wani abin da Allah ya halitta.
Yawwa, gaba ɗaya halitta gaba ɗaya shine first class. Yawwa, to shikenan. Almakki Habibu, dama abin da nake so mu gane kenan. Mutane na san sukan yi tambayoyi ɗin nan ƙarshe akwai waɗanda ke ganin cewa annabi shi ɗan adam ne ma kaman akwai rashin ladabi a ciki.
Abin da ake buƙata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa daraja da ɗan adam ba sai ya yi questioning a kai ba. Sabila da haka Allah tabaraka wa ta'ala Muhammadun basharun ne lakal bashari. Kaga su abin da masana manzon Allah suke magana, iya abin da suka sani manzon Allah mutum ne. Fa mablagul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Alai Nasiru, idan Allah tabara muna da abin da wani ka'idan da ake kiransa ilmul istidlali. Idan ka zo ka duba manzon Allah, sai Allah ya gaya maka inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan kadai zai ba da duk tunaninka da ka kasa gane waye manzon Allah. Allah da ya mai da shi bashar. Kalmar cewa Annabi Muhammad mutum ne magana ne da musulmai suka yi imani da shi, amma fa babu mai faɗa sai a bakin kafirai ake ji. Domin da zaka
yi suna wanda ya faɗa kafiri ne?
Ban ce ba kafiri ba, amma galibi masu faɗa cikin Qur'ani kafirai ne. Su suke gaya masa cewa ai mutum ne ma irin mu.
A'a, ni ai tambayar da na yi ma cewa shi ɗan adam ne, kawai shi kenan tambayar da na yi.
Ɗan adam ne, na riga na gaya maka, amma wato idan ka ji galibi mutanen da suke neman su kawo Annabi Muhammad mutum ne irin mu, wani sa'i abin da yake zuciyarsu daban, amma duk mumini, duk musulmi ya yarda cewa manzon Allah bashar ne, ai daraja ne da Allah ya masa da ya fito ta abin nan ta ɗan adam. So kaga cewa ba wanda yake inkari cewa manzon Allah bashar ne, amma akwai masu ɗaukansa bashar kuma adiyin, wanda yake ordinary mutum haka. To ana rigiman take, ana rigiman take kuma nan shi ke ba, ina zuwa, nan shi ke ba da dama mutum ka je ce ma a'a da akwai sifofin Allah da aka ɗauka ka baiwa manzon Allah.
Almaki, idan ya zama ai mutum kuma ana yi masa wahayi, ba duk ɗan adam ake wa wahayi ba ai. Saboda haka wannan maganar ta wahayi ɗin nan ita ta bambanta darajarsa da darajar sauran mutane, sannan kuma ya kasance manzo na ƙarshe wanda aka turo shi lil alamin gaba ɗaya, ya zama shine limamin gaba ɗaya su waɗannan manzanni ɗin.
Ai na riga na gaya ma, na ce ma ɗan adam ne, amma Allah ya bashi darajar da bai taɓa ba wannan adam ba. Idan an ce darajar nan wani abu ne na baka shi a dunkule, Allah ya ɗaukaki manzon Allah cikin annaba babu kamansa, cikin mala'iku babu kamansa, gashi halitta ne da ɗan adam, basharu ne lakal bashar.
Shikenan.
Ɗan adam ne kaman ba ɗan adam ba.
Almaki, wannan fa wasu ba za su fahimce ka ba, ɗan adam ne kamar ɗan adam ne dai mafi daraja.
A'a, duk
Fasara wannan maganar da ke ɗan adam ne kamar ba ɗan adam ba, wannan maganar akwai harshen damuwa cikin ta fa.
Kamar ya harshen damo?
Ɗan adam ne kamar ba ɗan adam, abinda watakila ban sani ba ko Hausar ka ce, in kuma haka ke nufi shikenan mu je a haka.
Ɗan adam kaman ba ɗan adam ba. Kowane ɗan adam yake masa wahayi?
A'a, baka gane abin da nake nufi ba, ɗan adam ne mafi daraja.
Muhammadul basharul lakal bashar.
Oho.
Misali ake baka, ina zuwa.
Wannan wani baiti kake fassara min
Ina zuwa, ina zuwa. Wato wani wanda bai da fasaha ne sa ce masa Annabi Muhammad mutum ne lakal bashar. Ka gane? Bal huwa kal yaqut bainal hajar. Yanzu misali ga yakutu ai dutse ne, amma ba daidai yake da ordinary dutse ba.
To shikenan, Almaki, mu ma rufe da wannan fassarar da kowa ma yana karantawa kullum. Fassara mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan iyyaka adatul hasan ne, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako.
Waye ne ake zuwa wannan lamirin, waye ne a wajen?
Ana neman taimakon Allah ne.
To shikenan. Don haka kowa ma taimakon Allah yake nema dai a ƙarshe ko?
Ai duk mumini da ka sani zai nemi taimakon Allah. Yanzu abin da kake son ka magana ji mana. Manzo na gaya mana hadisi, izasta anta fasta in billahi wa iza sa'alta fas'alillah. Akwai kuma hadisi da ya zo cewa sal fa qultu as'aluka murafaqataka fil janna. Ko? Na sa abin da sa kawo maudu'in nan cewa ba a neman taimakon manzon Allah. Hadisi ya zo ga Rabi'a bin Kabil al-Aslami ya ce kuntu abitu ma'a Rasul sallam, na kasance tare da manzon Allah, fa ataitu bi wudu'ihi wa hajati, ina zuwa masa da ruwan alwalansa da bukatansa. Fa kala li, wata rana sai manzon Allah ya ce sal Rabi'a, kai tambaye ni. Fa qultu as'aluka murafataka fil janna, ina neman na kasance da kai cikin aljanna. Sai manzon Allah ya ce akwai wani? Sai ya ce a wannan kawai nake buƙata. To kaga manzo Allah bai ce ya je roki Allah bai roke shi. So wannan a nan mutane suke shigar rudani tsakanin cewa na zo na roki manzon Allah ko aljanna, ana ga wannan abu kamar shirka ne. To ga hadisi sahihi na manzon Allah ce ka roke ni, kuma shi yake gaya mana the same time fa iza sa'alta fas'alillah. Ko al murafaqatu fil janna, wa yake shigar da aljanna?
Eh, Allah ne.
To amma kuma ya ce yana tambayan manzon Allah ya kasance da shi cikin aljanna.
Eh, wannan ya nemi alfarma ne ai.
Alfarma kamar yaya?
Eh, alfarmar
Akwai mai ba da alfarma da akwai mai ba da alfarma in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba?
Ya nemi alfarma ne ai. Ko kai almakin ka yanzu kana da gida a nan a Jalingo, nace ina neman alfarma na zama makwabcinka ka saya min filin gefenka.
A sai manzon Allah na da aljanna kenan da zai iya ba wani. To irin wannan aljanna muke nema gun manzon Allah.
Yawwa, to almaki in haka ne ga wannan
a da kake cewa mutane ina da gida a Jalingo da zan iya bayarwa, a sai kana iya roka na kenan.
A'a, almaki abin da nake faɗa akwai abin da naji ana faɗa.
A'a, akwai hadisi kuma fa iza sa'alta fas'alillah fa.
Ai Bari mu cikata da wannan, nace mu cikata wannan ma doguwar magana da muka jawo ne.
Me yasa ka zo ka roke?
Masu cewa aljanna ta yi zamanta in ina tare da manzo. Ka taɓa jin mai faɗan haka?
A wannan kan ai kusan wato yanzu kai misali ka so ka shiga aljannan da ba manzon Allah?
A inda hikima ce wata, amma misali ai faɗan ne a wasu kalmomi ne, in kalmomin hikima ne ba kowa ne zai gane abin da ake faɗa ba.
A to abin da yake na hikima sa barwa masu hikiman, ba kowane kalma kuma da dan adam zai gane ba. Amma kuma ba kowane kalma kuma za a ce na hikima ka ce laifi ba ne faɗansa. Mu abin da muka sani yanzu da za a shigar da mu aljanna a ce ba manzon Allah misali ala fard wal takdiri, ba ma buƙata wani aljanna. Ji abin da Allah yake magana.
Ina hakan zai taɓa yiwuwa ma?
Ina zuwa. To tunda bai zai taɓa yiwuwa ba, wannan wata kalma ce da mutum ya hau tsananin soyayyanka da wane in baka guni kan ba na bukatan wurin ma. Wannan wata hikima ce kawai.
Wato shikenan Almakki Habibu, in Allah ya yarda ina fatan na yi ma duk tambayoyin da suka dace da kuma waɗanda mutane watakila da na ma tara tambayoyin ne da duk na har haɗa maka, duk da kamar wani ƙaramin raddi ka yi kan wannan zantawa da muka yi.
Abin da a ƙarshe abin da nake son na gaya maka, ba a neman ba abin da mafaka sai zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Amma na jin sahabbai suna ce al-mafza'u ila Allah wa ila rasulihi. Ba a neman tuba sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An ji sahabban manzon Allah suna neman tuba zuwa ga manzon Allah. Ba a ta'awuzi sai da manzon Allah, amma an ji sahabbai suna neman ta'awuzi da manzon Allah. So wa'innan abubuwa duk hadisai ne sahihai da suka zo ɗaya bayan ɗaya. Ina sun nuna ma Annabi sallam idan ma dama mutum bai ce masa shi Allah ba ne ba, ba kuma ɗan Allah ba ne ba, ka danganta wa manzon duk abin da kaga dama mu a gunmu.
Ya inganta.
Wannan mu kan ka'idan mu ne wannan. At-taubatu ila rasulillahi sallam, yadda aini ita Ummul mu'minin Aisha take magana sanda ta siya wata filonta da hotuna a jiki, da ta ga manzo Allah ya bata rai ya tambaye ta ai me take gaya manzo Allah, tace kai wannan, sai ta ce ya rasulullahi atubu ila Allah Wa ila rasuli. Ka je ka duba Sahih Bukhari, a ina ake tuba? Sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fadawa manzo Allah wannan kalma, yanzu a irin misalin masu akidan da suke gaba da manzo Allah suna ɗaukar wannan abu kamar kafirci ne.
A'a.
Ko?
Almaki, me yasa zaka zargi wasu da gaba da manzon Allah?
A'a, Allah ya bashi abu kace baka so. A ma'ana Allah ya bashi kunce bai da shi misali.
Almaki, ka zafafa in kana ƙoƙarin fahimtar da mutane yanayin bayanan da kake yi.
Ina zuwa. Sannan abu na biyu kuma akwai al'amru ila Allah wa rasulihi. Al'amari na Allah ne, amma sai a gana danganta shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Akwai al-mafza'u ila Allah wa rasulihi. Wannan abu kaga mafza'u shine mafaka ko, amma an ji sahabbai suna gaya wa manzon Allah cewa ala kana mafza'ukum ila Allah wa rasulihi. Sannan haka aini at-ta'awuzi kamar yadda na gaya maka ko, duk irin wa'annan abubuwa na san abin da yasa nake kawo maka su domin masu sauraro su ji irin wa'innan kalmomi da ake ce ba a gaya wa kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To mutum ya ji ga abin da sahabbai suke magana, ka ji sahabbai suna magana na'uzu billahi min galabillahi wa galabi rasulihi ko wa'innan bilada nan suna nan da dama a ciki.
Almaki Habibu, shikenan. In Allah ya yarda da sun samu ne da ba muhawara ma dai muka shirya ba, amma insha Allah watakila irin wannan nan gaba za mu samu wani malami da za ku zauna ku zanta akan waɗannan abubuwan don a ƙara fidda abubuwa yadda kowa zai ƙara fahimta.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah.